Gaya muku na ya kamata ku san cewa abin da ya wuce ya wuce.
To abin da nake so ka gane, ka ɗauke mu kamar kai.
To na ji albishirin.
Eh.
Akwai wata bonanza ma da za a yi yanzu.
Ba.
Okay, na ba ku kyautar 600,000, 600,000. Shine 100,000 100 100 100 100 har shida. Joint na gaskiya mun ƙarfin joint.
Let's talk.
Allah ko?
Let's talk.
Ai already mun ba da mu oda saboda wasu. Eh, mu ya
Okay, let's bygone be bygone.
Come on, guys. Let's go, let's go, let's go. Wannan joint ɗin ko. Ake so yanzu ko finally joint ɗin nan gaskiya mara kaza saboda kowa da kowa ci ƙyale.
Ba wannan. Already mu mun ba da oda. To da Allah ka faɗa waiter ɗin nan ya share da kuɗi kawai.
Kuɗi kana ganin kamar za su zuba kana cewa ka ba da oda.
Eh, aka.
Counter. Sir. Da irin maganar banza ne.
Sir.
Wani irin rashin mutunci ne wannan? Ya aka ɗauki 2 million a cikin takardun da kai mun, na ga an yi withdrawing din 2 million, aka mai da su. Ya aka da su?
Sa Jahil ne ya ce a fitar mai da su.
Jawa?
Jahil.
Jahil sai ya zo kamfani ya ce ka bashi miliyan 2 kawai ku ɗauka ku yi withdrawing ba tare na sani ba.
Sa dan na ga kawai yana jira shi ne ya ce a fitar da shi, shi ne na fitar da shi.
To duk bari gaya idan Jahil ya ƙara zuwa kan office ɗin nan ya ce ka bashi 50 kobo kuma ka ɗauki wannan 50 kobo ɗin ka bashi, I assure you, wallahi tallahi, you are going to lose your job. Did I make myself clear?
Yes, sir. Sorry.
You better be sorry. Yawwa Jahil. Zo mana. Wai, in tambaye ka, ka je wajen accountant ka karɓi 2 million, me kai da kuɗi ne ne haka?
Ba kuɗin ubana ba ne?
A'a. To na ji kana min magana, na ji kuɗin babanka ne, amma abin da nake magana akai, ka san abin da MD of the company kuma ni ne in charge of finance. Abin da nake cewa, me kai da 2 million? That's all I'm asking.
Wai ya kai wannan ya zama matsalar ka ne da ka damu sai ka ji mene da su.
To after all ni ne MD na kamfanin nan kuma ni ne in charge of finance, dole ne na san me kai da kuɗi. Ya za ka 2 million ka riga ka gaya magana banza?
Okay. And that makes you the sole inheritor of his wealth. Saboda kai ne MD ɗin kamfani ko?
Oh, to ni ba babana ba ne kenan ko ka cire mun. To kawai ka gaya mun me kai da 2 million, ni abin da nake tambaye ka kenan kawai.
Gaskiya ba da maka ba ne wannan.
Look at this guy. Kai, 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 kar ka taɓa shi, kar ka taɓa shi.
How dare you?
In ka taɓa shi zan yi raga-raga da kai.
Amma daddy, ai sai ka tambaye shi ka ce me da miliyan kuma ba me da 2 million? Ask him, daddy, tambaye shi.
Daddy, ba kuɗin ubana ba ne wai?
Kuɗin ubansa ne.
Of course!
Baka magana ɗaya ce, kuɗin ubansa ne. Bai isa an shi kuɗin ubansa ya amfani da su ba ne?
Amma daddy, ba ka tambaye shi me da kuɗin ba kake cewa kuɗin ubansa ne?
Gaskiya daddy, ni ba wannan ba.
Kai da kayanka sai an tambaye ka abin da za ka da kayanka?
Daddy.
In ka taɓa shi, ka ɗaga hannu a kansa, billahi lazi ni zan bankare ka.
Kawai a mishi magana. Kai ya sake taɓa.
Abba na shigo ka rabu da shi kawai.
Ɗaukar hannun sai taɓa ni.
Shiga ka rabu da shi kawai.
Ya shigo?
Eh, na shiga.
Mami, kin gani ko?
Kar ka ƙara taɓa jikinsa. In na ƙara jin ka dami yaron nan. Ka dami yaro a gida, ka hana shi sakat. Eh? Ka hana shi sakat. Billahi lazi zan kace kace da kai. Aikin banza mutumin wafi. Kullum kai kenan kana ka matsa yaro a gidan nan. Ba zai sha ruwa ba?
Ya haƙuri.
Miliyan 5, miliyan 2 banza, miliyan 2 kogo.
Mahaukaci mawadaci. Ya haƙuri Jamilu.
Banza.
Wata ran sai labari.
Auta da kware sha mama, ya ne na ga fara'a ne hakan nan dai yar auta ta menene?
Wallahi baki na ƙirwa saboda wani abin farin ciki da yake zuciya na, ina jin da ƴar ƙawata ta zo ba ta labari.
Wace kawa? Ba ni zaki fara gaya ba, ai ni ce babbar kawa. Me ya kamata ki fara gaya wa komai ai tukun?
A'a mama. Akwai labarin da ba zan iya gaya miki ba sai dai ƙawata.
Wanne ne shi? Ai babu. Ai ni muna da fahimtar juna da 'ya'yana. Dole su gaya min halin da suke ciki in san abin da ake ciki.
Mama, ba za ki ce na yi rashin kunya ba?
Babu wani rashin kunya, gaya min ko menene shi.
Mama, kunyar ki nake.
Kunya? Ai babu zancen kunya tsakanin ɗa da mahaifi. Sai ki gaya min.
Ta.
Mm.
Kin gane? Mama, jiya ne da na je boutique. Na haɗu da wani gaya sunan shi Jamil.
Mm.
Kin gan shi? Wa!
Autale, wannan zance fa na daɗe da jinsa. Mutum nawa ne suke zuwa gidan nan?
Daga ki ce wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, kin kike fito da miji kwakwara guda ɗaya, sai ki ce wannan, ki ce wannan, ki ce wannan, kina ta tsalle tsalle.
Bikin shi babba ya haɗu ya haɗu. Shine na ce shi kenan.
Shi ne dai mijin.
Eh, mama, kin gane shi ko? Ko ke kika gan shi sai kin ce wannan ya dace zama sirikinki. Kin gan shi ne wani irin handsome da shi, beautiful giant, ba magana.
Allah ya haɗu sosai.
Assalamu alaikum.
To a ina awa alaikum
Alaikum salam.
Nafisa, ana kiranki.
salam.
Sister. Ana kiranki. Ana kiranki, sister.
Wai in ji
Jamil.
Jahid. Ya je ka ce mishi bana nan.
Aba, sister, kina fa kasuwa fa.
Kai, ya yadda haka kake cewa tana wani kasuwa?
Eh, mama, mama wallahi tana kasuwa. Tana kasuwa.
In za ki je ki je, ba za ki je bai tafi.
Okay.
Kasuwa.
Kai kuma kana bakin ciki saboda ina kasuwa.
Sister naka kake wa kasuwa?
Ah, tana kasuwa, mama.
Kada Allah tafi ka ba mutane guri da shirme.
Eh.
Je ka ce mishi bana nan.
To.
Wannan kasuwar na kore ta, bana ciki, bana yi. Ce mishi bana nan.
Kina fa kasuwa fa, sister.
Kai kuma bakin ciki kake yi.
Wannan ya zo, wannan ya zo, gobe jibi ga.
Kai ma dai ka faɗa.
Je ka ce mishi bana nan, ban son dogon bayani.
Kai ma dai ka faɗa. Ai abin da nake so kenan ni, in ji kin samu miji ina farin ciki. Ai ni abin da nake nema kenan, in dai da gaske kike yi to sai ya fito.
Da gaske ne.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alheri. Kin ji ko? To shi kuma waye wannan ɗin?
Mami, kin gan shi ne? Ran da na fara haɗuwa da shi na je gadin, ya wani ƙona kanshi, ya saka mishi wani jan dayin, yana wani babba haka. Ni bai san bana son na harkar babba din ba, gwara kawai in ga mutum mature. Eh.
Ah, ba ruwanmu da mai ƙonannen gashi. Ke kin gyara gashi kin ƙona shi, ya gyara gashi ya ƙona, me ke aka fahimta?
Ni ma na ji.
A to ashe kin ji faɗan da ne miki.
Yaushe.
To ai shi kenan.
Sanda huta.
Yawwa, Hajiya. Hajiya.
Ba gajiya. Sannu.
Yawwa. Lafiya dai?
Lafiya lau. Gani ne kana huta na ce bari in taho ni ma.
Ke ma ki huta?
Kuma dama ina son maka zancen Jamil.
To, me ya faru?
Zai kawo mana yarinyar da zai aura ne maganta. Alhaji ya kaɓata rai.
To, ina jinki. Yaushe zai kawo ta?
Gobe.
To Allah ya kai mu. Ai da kyau. Allah ya kai mu.
Gaskiya ni dai ina son dai maka nasiha. Ba wanda zai maka nasiha sai na kusa da kai, kuma ni ce matarka. Ni ce zan maka nasiha.
Haka ne, ina jinki.
Da Jamilu ɗin nan da Mujahid duka 'ya'yanka ne. Amma a koyaushe kana nuna ba ka son Jamilu. Jahid kake so. Koyaushe magana ka tana kan Jahid. Wata ran fa zai iya zuwa wajen ka ya tambaye ka kai ne mahaifinsa?
Ya zo ya tambaya mana, ya zo ya tambaya. Ai ko Allah ya ce ka nuna abin da ka fi so. Kuma ko riguna ka ɗinka akwai wanda ka fi so. Motoci in ka saya akwai wanda ka fi so.
To ai sai ka ɓoye a zuciyarka. Sai ka ɓoye, ba za ka rinka nuna masa haka ba, ka bar wanda kake so a cikin ranka.
Ba zai ɓoyu ba. Ba zai ɓoyu ba. Jahid na fi so kuma shi nake ƙauna. Ba ruwana. Ba zai ɓoyu ba, in gaya miki gaskiya.
Shikenan, Allah ya wuce zuciyarka.
Ya je ya faɗa. Ya je ya faɗa. Ya tambaye ni, ni ubansa ne. Ni ubansa ne. Amma na fi son Jahid. Sai me?
Mama, to ga amaryar taki.
Tabarkalla.
Wallahi mama.
Tabarkalla, wallahi na ji daɗi sosai. San barka wallahi.
Sannu mami.
Tabarkalla, bismillah.
Ai ga amaryar ta mami. Ta yi ko?
A Abdullahi ta yi, tunda kaga ina ta shirga dariya ai ka san ta yi.
Gaskiya na gode mami.
Allah ya kai mu lokaci. Allah ya kai mu lokaci.
Amin. Amin amin.
A
To amma mami, na Abba ne, ai na gaya masa za mu zo tare.
yana zuwa. Ai ya san da zuwan.
A na sani, na sani, na sani.
Eh.
Assalamu alaikum.
Allah sanya alheri.
Allah sanya alheri. Dama kai ake jira.
Abba.
Gashi na ya kawo yarinyar da zai aura.
Yawwa, sannu. Lafiya lau. Ba gajiya. Yawa da kai abu ya kyau.
Wallahi tabarkalla.
Abu ya kyau. Allah ya sa alheri. Allah ya sa alheri.
Amin amin. Amin amin.
Ita ce Abba, Nafisa kenan Abba.
Nafisa, sannu. Sannu fa.
Kuma ga ta Nafisa. Yanzu Abba sai a dan samu a ɗari da wuri ko?
To ba komai ai tunda ga ta mun ganta ai sai a sa lokaci kawai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mu ya kamata mu je mu sami.
Kana wucewa ga amaryar da wanka zai yi kuma?
Jahid.
Lafiya. A dala, baiwa ana ɗan jiyo mana. A haba. Ya maganar matar da wana zai aura. Wannan ai baby ta ce. Ba shekaran jiya muka haɗu da ke ba a gadi? Za a ce kuma
Wai ce wai me yake damun ka ne? You better have your head as a mind. Ina ganin ya kamata a bincika kan wannan a ga me yake ciki.
look, ka kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Mun haɗu da ita, ka tambaye ta mana. Muka haɗu da ke kika ce za ki zo gidan nan, gashi nan ta zo kuma yanzu daɗi sai a ce kuma za a yi mun ƙwace.
Washe duk abin da aka zo gidan nan dai na arziki ne sai ya yi tafalilin da ya watsar da shi.
Wani ai cin mutunci ne. Yau ma a gaban uwa da za a ba.
Eh? Ita yarinyar nan ita ba waina ba, ita ba kosai ba. Balantana a ce daga gurin wannan ta koma gurin wannan, daga gani ka yi tsalle ka ce taka ce.
Ya haka? Ni fa na tuna na ganta, na yanke hukunci kuma zan aure ta. In fact ni har mafarkin ma auren na yi.
To.
Kawai a san yadda za a yi da ita.
Ina jin yaron nan ko rashin mamake shi ne da bana yi kuma ana hana ni in taba shi a gidan nan, shi yasa yake nema ya mun rashin.
Ya ma za a yi dan uwanka tuntuni ya faɗa ya ce zai kawo matar da zai aura. Na gaya masa kuma yanzu ya ɗauko ya kaka ce ka ce taka ce ita ce ita za ka aura.
To ai bai ma santa ba, rashin mutunci ne.
Eh, waina ce ita?
Ya ban santa ba. Ita da gaya ma ban santa ba, na santa gaba da baya. Ka ce ban santa ba.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
To yanzu me kake nufi?
Ai dai babba da haƙuri aka san shi. Abin da za a yi, ni ina ganin kawai babba da haƙuri aka san shi ko? Kuma kai ne babba. Saboda haka ya kamata ka haƙura ka bar masa.
Wa?
A'a.
Wa?
Wannan shine zance.
Jamilu, ka haƙura ka bar wa Jahid.
Ya zo da abar tuntuni ya faɗa ya ce zai kawo matar da zai aura, yanzu i kawo yanzu ya tsalle ya ce bai isa ba.
Yanzu don wa ya haƙura ya bar wa ƙani matar da zai aura, shi kuma ƙanin ma sun fahimci juna da matan nan, me wani abin tashin hankali a cikin nan?
Yo ya wani irin bata Musa ba, yarinya tana cewa ba ita bace. Tana cewa ba ita bace.
Ni abba ya za, amma abba ya za a ringa min wani irin cin mutunci da cin fuska a cikin gidan nan? Wani wace irin magana ce dan Allah da Annabi.
To bari in yanke magana kat. A yarinya, a matsayina na uban yaran nan, mahaifinsu, na canza miki. Jahid ne shi zai aure ki maimakon Jamilu. Jamilu.
Yawwa, ki bi soyayya kar ki bi kuɗi.
Gani ko? Bari raka ta umma.
Ka ji ai ta ansa.
Bari raka ta umma.
In ka bi ta zan tsine maka. In ka bi ta zan tsine maka. Wallahi in ka bi ta zan tsine maka.
Zauna, zauna.
Dadi, bari ka bibiya na.
To shikenan, fine. Go ahead. Fine, fine. Go ahead.
In ka raka ta ka rasa ka banza.
Shi ba.
Go ahead.
Ka raka iska.
Wai me yasa ni duk me yasa ke mun irin wani a cikin gidan nan?
Wallahi ko ya raka ta ya raka banza.
Ya za a ba tsare ni a cikin gidan nan?
Shiru.
Ni menene na kuka ma?
Za ka same ta ka.
Bai fa santa ba, bai taɓa ganin ta ba.
Ya za ka ce bai santa ba?
Ya jawo ba ya
Kyale shi kuka mana.
Ka san ka yayi kuka, billahi lazi in dai ina raye wallahi Jahid ba zai auri wannan yarinyar ba.
Kyale shi kuka mana. Look, wannan yarinya fa tana zaune.
Wai.
Me abin wani da
Haba da Allah da
To
haƙarƙari a ciki?
Annabi.
amma da wai me yasa ne ko mene a cikin gidan nan sai garin kulle wani yaron gidi? This guy is taking roaches, this guy is taking banana, this guy is taking everything you can think of. Duk abin da ka sani wannan yaron yana sha.
Kai ka san su. Kai ka san su.
Dan ƙwaya ne fa, dan ƙwaya yana rige maka a cikin abin da ya je sha wata gargaɗin goyon bayan sa saboda ne ba ka gabe ba.
Ya haƙuri.
Saboda ne ba ka gabe ba.
Yarinyar nan
Ba ruwa na kai daɗi, ba ruwa na kai.
yarinyar nan ai da bakin ta.
Ai wannan yarinyar da raina ina raye Jahid ba zai aure ta.
Me yasa bata Musa ba? Me yasa bata Musa ba?
Waye? Sai na je nemo yan iska yan uwansa. Dan wannan yarinyar da inda aka ganta daga gidan mutunci ta.
To za mu gani ai.
Eh, za mu gani.
Za mu gani.
Ai tunanin ka kuɗi ko?
Da ka taki ci.
Wallahi soyayya za ta bi. Kuɗi ba zai magani ba.
Wannan Jahid ya auri wannan yarinya ya gama. In dai Nafisa ce.
To bismillah, bismillah.
In dai Nafisa ce.
Eh, bismillah.
Ya riga ya aure ta ya gama. Za ki riƙa ɗora yaron a matsa yaro haka kurin a gida?
Bismillah.
A matsa masa. Yarinyar da tana da bakinta. Yaron nan ya zo ce ya ganta yana so, kuma sun haɗu, kuma sun yi magana, kuma yaushe ne ko ta buɗe baki ta ce a ta Musa ne?
Dakata Alhaji. Ni dai yanzu na fuskanta shaye-shayen da Mujahid yake yana ɗura maka a lemu.
Hey, what's up, big boy? How far now?
Fine, brother.
Yani.
Lafiya lau wallahi.
Yani.
Ina Skido ne?
Skido ya tafi gurin wani matsafin yamuri. Ka san shi ma Skido ɗin nan ina ganin cewar in ba tsafin ya koma ba ko inyamurancin ba za a samu lafiya ba. Wai sai ya je ya ga wani matsafi a wani guri. Ka je ka gano kanka bala'i.
To bari ya dawo mu je me yake yi.
Kun san me ke faruwa yanzu? Ai wani irin abu ne ya to kusan miracle. Wato wannan gan ƙetarin nan bala'i ne.
Me faru?
Wannan ƙetarin wannan kai.
Me faru?
Ban taba gani ba, ban taba gani ba ne. Wani abu ne da shi haka. Kana taba kawai sai bata. Gaba ɗaya zaka bata. Laya bata ce da shi, amma shi ba laya bace. Wani abu ne haka a dunkule. Zaka yi disappearing gaba ɗaya.
Bata.
Kuma ya dawo.
Wani irin bata?
Ya kake gaya min wannan?
Kai tsaya. Ai ni ban san wani abu ba. All my life ni kuma ba a taɓa yin wani abu da nake so ba kamar wannan abin da zai riƙa sa ni bata.
To, you have got it.
Kai ma ka bata kenan.
Yana gaya maka wannan abin ketarin nan da gaske ne. Matsafin nan ba tsafi ba ne, gaske ne.
To wai nawa nawa ne?
2 million. In dai za ka iya mu je 2 million naira.
Miliyan ɗin me? Manyan kuɗi ma aka same su aka yi biya buƙata.
To let's go for it.
Za ka je ka ba su 2 million.
Tuni. 2 million naira mu je kawai.
To ba wani abu. Ku je din.
Mu je.
Je kawai.
Ku je din kawai.
Ai ƙyale wannan kawai mu je.
Jamil. Jamil. Haba Jamil. Ka dinga yin haƙuri. Ya kuma kake kuka? Ka dawo nan ka yi shiru kai kaɗai. Kada ka shiga damuwa wani rashin lafiya ya kama ka, ba zan ji daɗi ba.
Kuma abin da ake mu a gidan nan akwai adalci. Yaran da ni ne babban yayansa, motarsa daban ta daban. Ya hau mota mai tsada, in hau takumbo tsohuwar mota. In ce wannan a ce shi za a yi wa. Ya fi ni sa kaya masu tsada, ya fi ni samun kuɗi. Ni da nake zuwa nake nemo kuɗin nan a cuce ni. Amma a the end of the day kuma matan ma da zan aura na kawo gida kawai dube ta ce wai ita ke so. Ko ba wai ya ce ma wai ita shi wai ya je aure ta.
Ka kwantar da hankalinka. Ba zai aure ta ba. Allah ya yarda. Kuma ita ma yarinyar ai ka ga yadda ta yi.
To amma shin umma, wai shin baban nan ni ina baban nan.
Kai kai kai, kan ƙara ji. Kan ƙara ji. Kan ƙara ji. Insha Allah wannan abin da ake maka zai zame maka alkhairi. Jayi Rasulullah. Insha Allah zai zame maka alkhairi. Kai haƙuri. Kai haƙuri. A daina tunani, ka zo ka tafi harkarka. Zo ka wuce, zo ka wuce.
Wanda ya sa kenan ba na son je wajen ci abinci. Yaron nan yana zuwa wai sai ya ɗauko kyankyaso ne na roba sai sa shi a cikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dadi, albishirinka.
Jami?
Jamilu ya.
Ina contract nan ta Zai Oil. 500 million mun yi winning yau wani.
You don't mean it.
Wallahi Wallahi I'm serious.
You don't mean it.
I'm serious wallahi Daddy.
Jamilu.
Ai wallahi mami.
Dama na gaya maka yaron nan ɗan albarka ne da albarka.
Congratulations.
Arzikin na jikin
You have done well.
Wallahi mun samu, Daddy.
Wai tsaya tukuna. Contract ɗin
Allah mun gode maka.
Yau ina ai contract din da muke nema 500 million mun yi winning, ka sai mu murna.
Ah, mun samu kenan zaka ce.
For sure.
Gadi kana suna?
Ai ka san ka kowa sanin cewa na san.
Then I should handle the contracts. Ni ya kamata a ba contract ɗin nan. In fact, zan koma office gaskiya.
Ija.
Period.
No. No. Wasa yake ai kai ma you are joking.
Eh, wasa yake yi.
I am dead serious.
Ija.
Period.
Kaga America ne karatu ba. Na fi ka wayewa. Kuɗi masu ɗimbin yawa haka kai da kake fama da naira, ni dollars na dinga yin da su zan fi ka iya riƙewa.
Ai ba Amerika ba, in alan tsandan kwata gadin lahira ka je ka yi karatu ka dawo. Wannan ofis ya fi ƙarfin ka. Abin da zaka tattaro 'yan iska? 'Yan iska zaka tattaro je yawon fyaɗe.
Ku dakata mun, ku dakata, ku dakata, ku dakata mun, ya isa, ya isa. Tunda Jahil ya ce shi zai handle contract nan. Shi zai yi. An gama. Shi zai yi.
Daddy, you don't mean it.
Shi zai yi.
A daddy, duk kicin wasa kake mana daddy, yana
Wani irin wasa nake? Shi zai yi. Kafin shi ilimi ne? Yaron da ya je America ya karatu, na tura shi America ya karatu, ya dawo da babban digiri.
Waye?
Digiri na uku.
Wa?
Magana ta ƙare.
Waye zai yi?
Shi zai yi.
You can be serious, daddy.
Zai yi.
Shi ya bi abin shekara da fiye da shekara? Ka ce shi ne zai yi?
Kwarai kuwa. Shi zai yi.
Kin ji ko, mommy? Kin ji ko? Amma wallahi daddy, I don't think kai ka haife ni ba, babana ba ne. Ba kai ka haife baban gida ba wallahi. Wannan ɗin zai wayar ba nake magana ba daddy, wanda na shafa shekara da shekaru ina nema ba.
Kana so ka sani? Kana so ka sani? Kana so ka sani? To bari ka sani, yau ba ni na haife ka ba. A shara, a bola, a bola na ɗauko ka, na tsince ka.
Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni. Abin da aka yi alkawari yau shekara 29. Yau shine ka buɗe bakinka ka furta.
Na gaji, na gaji da abin da wannan yake mun. Dole in bayyana na gaji. Wannan yaron wulaƙancin da yake mana. Ba hakun ne ana yaro sake ba gidan nan.
To wallahi wannan in dai har Mujahid ne zai karɓa, wallahi da a ƙwace wa yaro riga sai dai a yayyaga ta kowa ya rasa ta.
Mummy, ba magana ko Ki abin da ce.
Ba me yi.
Ai dukkan ku ku isa ba.
To shi Mu zuba.
Dukkan ku ba wanda ya isa ba. Ni na ce shi zai yi.
Ba zai yi ba.
Ni ku ɗaga wa baba na hankali.
Kin ji abin da ce?
Ba zai yi ba.
Sai dai ku fita da gidan nan. Sai dai dukkan ku fita da gidan.
Za mu iya
Amma shi zai yi. Me ka fi shi? Me ka fi shi? A ilmantar me ka fi shi?
Wallahi ya fi shi. Tunda bai nemo ba.
Mutumin da ya je America ya karatu ya dawo da turuwa.
Ya nemo ɗan iska ba, yake yawon fyaɗe ba.
Ko me
Ka gaya mun cewa ɗan riko ne.
Ko me ne sai dai ku fita.
Ka daina daga hankalinka, za su sa ma tension. Ka daina daga hankalinka. Eh, a'a. Miya wanja gudu. Miya wanja gudu. To ya aka yi? Eh, ya ɗan riko ya aka yi? Ya nawa ko?
Kin ji ko? Kin ji ko? Mummy? Ki ji abin da yake cewa? Ki ji abin da yake cewa?
Na ji Jamil, zauna. Na ji.
Mummy, gaske ne abin da yake faɗa?
Bacin rai ne.
Babu, ba ɓacin rai ba ne mummy. Tun da na ga abin da yake faruwa a gidan da dama na sa akwai wani abu. Mummy, ni ba ɗansa ba ne. Dama shi yasa ga ake mun wani abu. Abin da ke so mummy, ki gaya mun wace bola ce? A kwali kika same ni? Ko a tsumma kika ɗauko ni? Wace ba? I want to know.
Jamil.
Wallahi sai ki gaya mu. Wallahi Allah sai ki gaya mu. Wallahi Allah sai ki gaya mu Allah.
Jamil. Jamil! Jamil. Jamil, kai haƙuri. Haƙuri dai zan daɗa baka, mahaƙurci mawadaci. Ƙaddara idan ta faru a kan mutum, sa hannu biyu yake ya karɓe ta, shine imani. Kai haƙuri.
To amma to umma, ina wai a ina ko samu wani ne? Yadda ni aka yi me ya faru? Wasu waye ma iyayena ne ne? Ya abin ya faru ne umma?
Jamil, baka san iyayenka ba a lokacin. Ba za ka wuce shekara 1.5 ba a wannan lokacin. Muna tafiya da abbanka. Muka ganka a bakin titi kana ta kuka, kana ta kuka. Shine muka tsaya ka ɗauko ka. Ba za ka iya ganewa ba, baka da baki, ko an tambaye ka baka magana, kukan da kake. Shine muka ɗauko ka muka riƙe ka a matsayin ɗanmu.
Wato shi yasa abba yake taimaka abin ci min mutunci a gidan abin da aka dama ake min.
Ba
Dama ya san ba ɗansa ba ne, shi yasa yake ta bambanta ni da jari, jari ne ɗansa.
Ba komai.
Ni yanzu umma zan bar gidan nan ne. An tashi zan je neman iyayena. Ki haƙuri in je nemo ga ko Allah zai haɗa ni da iyayena, zan bar musu gidansa.
Jamil, Jamil, ni ce babanka. Na riƙe ka tamkar daga cikina na haife ka. Ban nuna maka bambanci ba, idan ka tafi ka bar ni ba zan ji daɗi ba. Kuma yanzu ina za ka neman iyayenka, mutumin da baka da baki, ba wata shaida. Ya za ka yi ka samo su?
Ban taɓa faɗa ba kuma ba zan faɗa ba. Jamil, kar ka tafi ka bani. Ka yi haƙuri.
Nan dawo mu.
Kar ka tafi ka bani.
Mun yi nisa ba, amma dai zan dawo kafin yi haƙuri.
Amma abin da Alhaji Iman Allah yi masa. Ani da shi ba zaman lafiya kuma har abada. Yaro salihi mai kirki shine akan dukiyarka, neman kuɗin nan kansa da kafa sayi yake yi, mai riƙon amana, amma sai tantiri kake so?
Oduma guru guru guru.
I salute.
Oduma guru guru.
I salute.
Stop, stop, stop there. Oduma guru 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 guru. Kedu. Seni mo kalaba.
Aduma.
Baka biyawa. Sema buna. Second ma. Yeah, stop there. Go back there.
Back where?
Go back there. Seni guru guru.
Ya ce ku zauna ke. Zauna. Dede. I salute.
Ina. I know, I know, I know.
What do you know?
I know you. I know you have problem. You cannot, you cannot so you want to be disappearing, eh? But you on butter, but you on.
I don't think me I have problem.
To, remove this one.
Me will get the problem.
You go remove this one.
Which one?
This one. So,
Oga, yanzu me za a yi?
Don't worry, don't worry. You what go do? Na 2 million naira now.
Ah,
2 million naira only.
Dede, Dede, wai shi abin da yake so nawa, how much, nawa zai biya? Shi kenan.
That's why I said na miliyan 2 wannan ba. Naira miliyan 2 wannan.
2 million, 2 million ya isa, kana yin haka shi kenan.
Everything go do.
Eh.
You go bring this thing for cow ba?
Ƙahon sa, ƙahon sa.
Two. Then with this thing, we dey call am mosquito. This thing, anti nashi.
Okay,
Hanjin sauro? Anti nashi.
Dede, we cannot.
Yeah, I know, I know, I know you can't do it now. I know you can't do it now. But that one na my problem now. Kar ka damu, ni zan yi shi.
To, a
But 2 million naira.
A taimaka.
Miliyan 2.
Zai bayar.
Miliyan 2.
Zai bayar. A taimaka, a taimaka.
No, that one na your problem.
To kaga yanzu dai za mu kawo miliyan 2 kuma za mu a nan wasu. To sauran abubuwan yanzu ko 100,000 ka bayar zai yi.
Ai ni kun ga ko saman a waje.
Who be this one?
No, na.
Zai. Zai mata ki na?
A'a, yi haƙuri, za mu kawo. Za mu kawo.
Bring am come back o. Ka kawo fa.
Za mu kawo.
Ka kawo fa. Eh. Yene kuru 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 kazo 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 kuru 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 kuru. Mabu mabu Seduma Ekimpa. Yeah. Wait.
Salamu alaikum.
Alaikum, shigo shigo baba.
Ya na ga wurin haka ba komai, duk an kwashe.
Ai duk ina ɗan kwakwashi kayayyaki na nan ma na zo in duba ofisin accountant ne, akwai wasu takardu da nake duba.
To.
Saboda zan bar wajen ne ma, Baba Haruna.
Lafiya ya labai?
Baba Haruna, wata masifa ce ta zo ta afka mun ba da.
A'a. A'a. Yallaɓai, wani shaida nake gani a nan wuyanka kamar irin ta ɗana da ya ɓata shekara da shekaru. Yallaɓai.
Kamar yaya?
Akwai ɗana da ya ɓata shekaru masu yawa. Tun yana yaro ya faɗi a kan garwashin wuta ya ƙone. Gani? Ah, ita ce. Yallaɓai, wannan shaidar kai ɗana ne.
A'a.
Shekaru masu yawa ɗana ya ɓata, ina neman sa. Wannan tun kana yaro ka faɗi a zaune garwashi ya ƙona maka wannan wurin. Na gode maka. Alhamdulillah.
A ci baba ma sai duk zama da muke a ce babana ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah akbar.
To da matsalar da Alhaji ne ya ce mun bana ba shi ya haife ni ba, ya gaya mun.
Allah na gode.
Na shirin ban nan din na tafi neman mahaifina, gashi kuma Allah ya nuna.
Allahu akbar. Ashe kai ɗana ne yallaɓai. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shekara da shekaru ina neman ka sama da ƙasa ban samu yau gashi Allah. Cikin sauƙi Allah ya nuna min kai. Wato wannan dogon labari ne ɗana. Abin da nake so da kai ka zo mu je wajen gaya maka.
Yau kuma ta bishiya da turanci. Eh? To ya gari.
Lafiya wallahi.
To wancan magana fa. Naira miliyan 1 na da take hannunka. Eh?
Ban gane ba.
I have 1 million naira with you. Ka san ta?
Wace irin 1 million kuma?
A? Baka san ta ba?
Kaga da Allah, kaga bana son da Allah kaka sare na ya ɓaci.
Deal ɗin mu mana na gurin gayan nan na naira miliyan 2.
Abin da nake so da kai, deal ɗin nan 500,000 ne naka a ciki, 500,000.
Wani irin 500,000?
To kai ne da deal ɗin? In ba 500,000 ba, kai yanzu ni ne initiating komai da komai. Ni ne da deal ɗin nan. Lokacin da na kawo deal ɗin ma tsangwama kake, kana kin mutumin nan kar ya ba da miliyan.
Who do you think you are? Ai baka isa ka ce zaka bani 500,000 ka ɗau miliyan 1.5 ba. Kai ma ka san abin da ba zai yi
In za ka iya karɓar 500,000 zan iya baka, in ba za ka iya karɓa ba kai duk abin da za ka iya.
Look, wallahi, wallahi ka ji na rantse ma akan wannan kuɗin naira miliyan 1 zan iya tada ma da hankali, zan tona mana asiri. In ya so da ni da kai da shi duk mu bata, ko kuma in sa mu a cikin hali ma a kulle mu Allah. Ya kake neman ka ɗauke ni dan iska ne? Ya za ka ce za ka ɗau 1.5?
Ok, kai ta abin da kake wannan?
Kawai.
Oh, ita abin da ka fara kenan?
Eh.
To bara in gaya maka duk abin da za ka yi.
To shikenan.
A ka gane, tsaya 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 tsaya. Ba wai ina wani jijjan ka kana wannan ba. Ni wallahi zan iya ɗaukar naira miliyan 2 nan baka saboda kai ni abin da kake a guri na ai kaga tare muke. To ka manta, zan ɗauki naira 700,000 in baka, ka share mu je in baka 700,000.
Kaga wallahi sai ka ban miliyan 1.
Manta mu je. Miliyan 1.
Ina gaya ma ne fa ko ka kiyaye ni ne baka san me a kaina ba.
To ko dan lemanin da ka bani zan baka naira miliyan 1. Zo mu je. Mu je in baka.
Amma ni Abba. To Abba, wannan lokacin wani suna kuwa samu, me ake kira na?
Ai a wannan lokaci Kabir ake kiranka. Sunanka Kabiru. Eh, saboda kana yaro a sannan ba za ka gane wanne ne sunanka ba.
To amma Abba, ya abin ya faru, ya aka yi na rabu da ku, me ya faru?
Wato Kabir, dogon labari ne, sai dai in taƙaice maka yanzu in gaya maka kaɗan daga ciki. Abin da ya faru, ni da mahaifiyarka muna zaune sai tafiya ta same mu. Muka shiga mota muka kama hanya. A cikin tafiyar da muke yi sai muka isa wani daji. Ka san tafiya takan jawo cewa ana tafiya sai a shiga daji kuma a shiga gari kafin a je dai inda aka buƙata za a je. To mun shiga daji, a wannan tafiya ta mu sai muka haɗu da 'yan fashi. Suka tare motar da muke ciki. Suka dinga harbi. Mota kowa ya wargaje ina sauri ana gudun rai. Da kai da mahaifiyarka ban san inda kuka yi ba. Bayan ana ba da labarin waɗanda suka mutu a wannan tarewa da 'yan fashi suka yi mana, sai na ji labari har da mahaifiyarka a ciki. Kai kuma na neme ka sama da ƙasa na rasa, na barwa Allah ikonsa. Ce in dai kana dare a duniya, in Allah ya da watan wata rana za mu haɗu. To ita ce wannan haɗuwar da na roƙi Allah yau gata.
Ai sauƙi. To amma to shikenan Abba. Yanzu in Allah da dama na san zaman da muke da kai ba a yi zama na kwara ba, ko ba gaskiya ba? To in Allah da ni dai zan riƙe ka amana kuma da rufin asiri na duniya cikin shinyar da Allah ba wanda zaka rasa. Kuma ina ganin ya dace a ce mu je ku gana da su iyayen na da na zauna, duk da dai ka san baba dama, amma mu je wajen su, ko ba haka ba?
Haka ne. Na gode.
To ita kuma Allah ya ji kan mahaifiyata, Allah ya rahamshe ta.
Amin. Allah ya ji kanta, kai kuma Allah ya maka albarka.
Dama ni daɗin dai tunda mutum ya gano ba shege ba ne, yana da mahaifi, to kaga abin da ya fi komai daɗi kenan.
Wato, kaga dalilin da na gane ka, wannan tabo wuta ce ta kona ka fatin kana yaro. Da ka faɗi daga zaune akwai garishin wuta ka faɗa kansa ka ƙone.
Allah sarki. Allah sarki.
Shi ne dalilin da ya sa na gane ka.
Allah sarki.
Kuma na gode wa Allah. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya maka albarka. To shi kenan. Zan ce yaushe ne za a hakan koko dai?
A ba komai, zan gaya.
To, na gode. Allah ya maka albarka. Wannan zama da kai da ni baka ɓata ba.
Eddie, Skido.
To jimana da nuna mu da bindiga da Allah.
Wato an nuna ku, an nuna ku.
Abin da kuke kenan?
Da Allah tsaya in faɗa maka, a'a, ba haka ba ne.
Tsakani na da ku Yanzu a ce wai ku tsaya ku yaudare ni da ku da wani eze.
Us now. Alhaji, kai ka san
Ka ba shi haƙuri.
Keep quiet! I don't want to listen to you.
Wani haƙuri, ka san eze din ba.
Ya ba Keep quiet.
Blow your heads off.
Jumana, kaga ni bindigan nake son ka ajiye.
An yi and this is going to be your end.
Saboda kar ka manta kai abokinmu ne fa.
Ka gane ko?
Kar kai mana haka ma.
Ai na riga na turo jama'a sun same ka? Yawwa. To alhamdulillah, muna nan muna jiran ku, ana nan ana shirye shirye insha Allah. Yawwa. To madalla, to madalla, sai ka zo. Madalla. Yawwa.
Hani barin je yanzu in canja kayan kwalliya.
Sun iso, ya iso.
Alhamdulillah.
Eh, to kuma mutanen sun same shi.
Kuma gashi komai an gama.
Kin gama kuma?
Komai na yi rafin ɗinsa.
Me yasa ki zo Kin san yanzu shi ba sha'awar yin abincin ƙasashen waje.
Ba abin da ba a yi.
Irin su sinadarin su karko su cikin
Duk kayan gargajiya iri-iri fa, kaya fa kala 18 ne.
Yawwa, da ɗan wake kuma ya ɗan wake.
Ai zan fitar da kai. Zan fitar da kai kunya, kar ka damu, za ka ji santin da zai yi.
To ba to ba da ya zo.
So.
Kai.
Yau. Allah ya shi lafiya.
Ai, ni fa Allah Allah ne ce ma ya shigo gidan nan.
To ni bari je in canja.
Na mutane suna nan sun gama
Duk mutane na nan, ni ce kawai da yanzu kayana na nan akan gado zan saka.
Yawa.
In saka. Waye kuma?
Wasu ne. Ah, dan ne. Dan ne. Jai, a wannan bindiga ta ce. Me ka bindiga ta wajenka?
Eh. Kisa na ji ne.
Kina kisa?
Kisa wasu ne suke neman su raina min hankali.
Wa kashe?
Da Edi ne da Skido abokaina.
Ka kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me kai kenan?
Kawai ga bindiga ka sai ka je ka kare ni kawai.
Kin ji abin da yaron ke yi? Kin ji abin da ɗan ke yi?
Kyan ɗa ya gaji ubansa. Gado ƙarfin Allah ya kuma gada.
Me za ki ce ga dayi a gurin wa? Me kike nufi? Me kike nufi? Eh? Yaro ya je ya kisan kai. Kin so kina cewa duniya ta ji gaskiya?
Gado ƙarfin Allah. Yau lokaci ya yi da zan bayyana maka gaskiya. Mujahid ba ɗanka ba ne.
Haba, mommy. Kawai saboda kiransa Jamil shikenan dama ni ba kya so na sai ki ce ni ba dan daɗi ba ne?
In za ka iya tunawa shekarun baya. Idan ka tuna shekara 25 zuwa da shida da suka wuce. Mun yi tafiya, 'yan fashi suka tare mu a hanya. Babban cikin 'yan fashin ya min fyaɗe. Saboda haka Mujahid ba ɗanka ba ne.
To me yasa baki gaya min ba tuntuni? Duk wannan zaman da muke da ke ba za ki gaya min ba.
Lokaci yanzu ya yi da na gaya maka.
Lokaci ya kure. Lokaci ya kure.
Ina tabbatar maka daga yau Mujahid ba ɗanka ba ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam Jamil.
Umma Sanu, Abba ina gajiya.
Sannu Jamil. Yanda ya tabbatar maka cewar kai ba ɗan gidan nan ba ne. Mujahid ba ɗan gidan nan ba ne. Ba ɗan Alhaji ba ne. Akwai wata shekara da 'yan fashi suka tare mu. Babban cikinsu ɗan fashin ya min fyaɗe. Mujahid ɗansa ne. Saboda haka duk abin da i bai.
Hello. Eh, ni nake magana. Shigo, shigo, shigo. Salamu alaikum.
Abba, ga babanka.
Wannan ku na gan ku haka da ku da ku. Rai shiram. Ya haka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata, shi ne ba.
Baƙon naka fa.
Ka zo, ka zo.
Ka da Allah ka tsaya maka magana. Mujahid, ga babanka. Wannan shine babban ɗan fashin nan da ya mun fyaɗe.